Masu nazari akan sabuwar dambarwar ta kunno kai tsakanin ƙasar Isra'ila da Amurka sun yi wani babban hasashe wanda yake nuna rashin amincewa da ɓangarorin guda biyu da kowanne yake zargin ɗan uwansa. Rahotannin siyasa sun bayyana cewa masana al'amuran ciki da wajen ƙasar Amurka suna bayyana shakku, musamman manyan 'yan siyasa da kuma majalisu, akan labaran da ƙasar Isra'ila ke labartawa ƙasar ta Amurka akan rikicin da ke gudana tsakanin ƙasar da kuma zirin Gaza. Masu fashin baƙi sun bayyana cewa kalaman da shugabannin biyu suke yi wa juna tsakanin Trump da kuma Netanyahu yana nuna matuƙar gibi a tsakanin amincewa da kuma danƙon zumuncin da ke tsakanin shugabannin guda biyu. Wani masanin tsaro a ƙasar ta Amurka ya bayyana cewa Isra'ila na yi wa kallon Amurka a matsayin mai shigan mata hanci da ƙudurne a kan lamarin yankin Gaza, yayin da ita kuma Amurka ke wa Isra'ila kallon mai wuce gona da iri a cikin rawar da take takawa a cikin rikicin Gaza. A yanzu masu hasashe sun bayyana cewa akwai wani gagarumin gibi a tsakanin ƙasashen biyu wanda ba a taɓa ganin irinsa ba tun a cikin yarjejeniyar Oslo wadda ta kasance ta wanzu a baya, yayin da a yanzu ƙasar Amurka ke ci gaba da yunƙurin kare mutuncinta. A ɓangare guda kuma ƙasar Isra'ila na ci gaba da yin baya-baya da kuma ɗari-ɗari don ganin tabbatar da cewa ƙasar Amurka bata ci gaba da shigewa gurin wuce makaɗi da rawa akan abubuwan da suka kasance sun shafi sha'anin mulki na gudanar da ƙasar ta Isra'ila ba. A ɓangare guda, dubban Yahudawan Orthodox sun gudanar da wata babbar zanga-zanga a babban birnin New York kusa da ofishin jakadancin ƙasar Isra'ila, inda suke nuna fushinsu a kan kiran dakarun soji da ƙasar ta Isra'ila take yi, inda suke zargin mahukuntan ƙasar da tilastawa mabiya addinin Yahudanci shiga ayyukan soji. Masu zanga-zangar sanye da tufafin al'ada suna ɗaga tutocin Judaism da kuma Zionism, inda suke kiran gwamnatin ƙasar ta Isra'ila akan ta daina tilsasawa matasan addini shiga ayyukan sojin da ba su ra'ayi ba. Wani daga cikin jagororin zanga-zangar, Rabbi Shmuel, ya bayyana cewa ƙasar Isra'ila tana amfani da ƙarfi tare da amfani da sunan addini gurin tirsasa matasan addinin Yahudu shiga ayyukan soji, abin da ya bayyana cewa addininsu bai amince da ƙaddamar da ayyukan kisa ba. Masu zanga-zangar a gefe ɗaya sun buƙaci Amurka da ta duba alaƙarta da Isra'ila, inda ta bayyana cewa tilasta masu riƙe da addini shiga ayyukan soji ya saɓa wa ɗabi'a da al'ada da kuma addininsu na Yahudanci. An bayyana cewa wannan ba shine karo na farko da Yahudawan Orthodox suke gabatar da irin wannan zanga-zanga ba. An ga makamanciyarta a London da Jerusalem da kuma Beirut, wanda aka ayyana abin a matsayin wani babban abin tashin hankali. Dakarun rundunar 'yan sanda na ƙasar ta Amurka sun tabbatar da cewa an yi zanga-zangar lafiya an gama, sai dai kasancewar an kame waɗansu wanda ke yunƙurin tada tarzoma a yayin da ake gabatar da zanga-zangar, kamar yadda dakarun rundunar NYPD na 'yan sandan ƙasar ta Amurka ta bayyana a cikin kalamanta.